Miji ya mutu an samu bazawara, ko ba za a daina samun mutuwa namiji. Haka mutuwa kaɗai ita ce take kawo maraici. Duk wanda ya mutu ya bar 'ya'ya maza ko mata, yara ko manya, waɗannan marasa ƙarfi ƙanana su ake kira marayu. Kuma Allah ya ba da kula a kansu. Aya 23 ta Alƙur'ani kamar da na bayani take magana akan maraici. Sannan ba ma aikin ba ma annabawa ma Allah ya ce alam yajidka yatiman fa'awa, kula da maraya. Wanda ya fi kowa girma a duniya maraya ne. Haka nan maraici ɗin ya fara daga wannan. Sai duba waɗannan ayoyi na Alƙur'ani guda 23 da kuma ya duba abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban maraya, kuma Allah ya ɗauki nauyinsa.
Allah ya faɗa.
Alam yajidka yatiman fa'awa fa ammal yatima fala taqhar. Allah ya hana a karya maraya, kuma ya bayani akan matsayin maraya, amma ya tura annabawa suka je suka tayar da katangun marayu, da Annabi Musa da Khadiru. Shi ana cewa annabi ne ko ba annabi ba ne, kauli rajihi shi ma annabi ne. To suka je suka tada wannan katanga ta marayu. Fa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tato kanzu lahum wa kana abuhuma salih. Kun ga saboda aikin maraya Allah ya tashi annaba su je su gyara katangan marayu saboda kada kuɗin su ya lalace. Sannan kuma za mu ga suratul nisa dama duk magana ce ta mata da marayu. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya yi bayani a hadisi game da haƙƙin maraya, ana wa kafil yatim ka hatayni fil janna.
Mm.
Duk wanda ya ji waɗannan ayoyin, ya ji waɗannan hadisan, ya ji kuma manyan malamai da aka rena marayu suka zama wani abu a duniya, Ibn Hajar Asqalani, Imam Bukhari, Imam Shafi'i, duka waɗannan marayu ne suka taso suka zama duk duniya. Al-Imam Suyuti, duka manyan malaman na mafi yawa da maraici suka tashi kuma sun zama a fannoni daban-daban, sun ba da gudunmawa na tafsiri, na hadisi, na fiqh, na kaza, na kaza. To kaga ashe kenan renon marayu abu ne mai muhimmanci, kuma wanda ya tsinci kansa a ciki ya gode wa Allah, kuma a ci gaba da yi ana taimaka musu. Insha Allah za a samu ci gaba kuma za a samu alherin duniya, za a samu na lahira. Sannan game da ƙungiyoyi, kun san Kano su ba su damu da kafa ƙungiya ba. Sai ki ga wani yana ɗaukar nauyin marayu guda 10,000, amma sai ce kar kowa ya sani.
Na'am.
Wanda na san gida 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 da makarantu yana ɗaukar marayu sun fi 10,000, amma ce ka a kafa ƙungiya, ka a gaya wa kowa.
Na'am.
To shi yasa ba su damu da irin wannan wai a je taro na gwamnati a yi kaza kaza. Su da suke da ɗan guri a Sabon Gari da ɗan gida ƙwaya ɗaya, sai kiga su suke bincike ina gwamnati take kaza. Su mutanen ba sa son su mai da abin Allah ya zama business, ya zama abin yawo, ya zama abin kaza.
Mm.
To shi yasa kiga a Kano marayun da ake ɗaukar nauyinsu a Kano na san sun fi miliyan 2.
Allah.
Amma wallahi duk masu yi ba sa so a faɗa.
Na'am.
Da sallah in ta zo nan kiga irin ɗinkin da ake yi da irin kayan da ake bayarwa da shanu da ake yankawa wa marayu da masu ɗaukar nauyin su tafi university da makarantu da waje da ciki. Amma mutane su ce mu dai muna yi ne don Allah ya mana albarka, ya bayan mu albarka, ko mu ga abin kamar da ake kira wasu aikin alherin a bayyana su don wani ya gani ya koyi, wasu kuma a ɓoye su don mai shi ya ƙara samun ikhlasi.
Mm.
In tubudu sadaqati fa ni'ma hiya.
Mm.
In ka bayyana wani zai ga ana yi sai ya koya. To ƙungiyoyi irin namu da suke aiki don irin wannan falalar ce ta sa muke yi, ba wai don gwamnati tana yi ba. So wannan ne yasa za ki ga cewa in ma an ce a zo taron marayu, wani sai ce to shi ba ma ya son a san yana wani taimaka marayu, don me zai shiga wata ƙungiya ya kafa wata ƙungiya.
Mm.
To shi yasa kike ganin duk activities nan in Kirista ta je ta wakilci Kano, ba wai Kano ta wakilta ba, iya gidajensu da suke da su na marayu suke wakilta. Tunda a cikin gwamnatin Kano gabaki ɗaya ba mu Kirista ko ɗaya. Kun ga ashe ba aikin gwamnati ba ne, non-governmental organization ne.
Haka ne. Mm.
Ƙungiyoyi ne masu zaman kansu su suke zuwa. To mu kuma nan ba sa yarda su ce ai ƙungiyar marayu. Kano akwai arziki, akwai wadata, akwai yanzu akwai wanda yake raba kullum burodi na mutum 10,000 ake raba Dangote, amma ya ƙi yarda a faɗa.
Mm.
Allahu
Ka gani kawai da ya ba mu shinkafa miliyan 1 da azumi, buhu miliyan 1 a raba. Duk jihohin nan har Kaduna na kai su Malam Tukur Almanar.
Na'am. Na'am.
An kai ko ina eh,
Na samu labari.
Mm.
amma ca ka a faɗa.
Gaskiya ne.
To ana yin, amma su ba su damu da sai an ce wannan ƙungiyar wane ba ce ta Alhaji wane ce, a'a ba sa yi. Shi yasa an tashi irin wannan ƙungiyoyi in za a wakilci sai kiga Kiristoci su suna da irin waɗannan ƙungiyoyin a Sabon Gari, su kuma suna da nasu da. To shi yasa ake ga sai su ta zuwa waɗannan mutanen mu in ma an ce su zo ba su zo. Sai ce to dan zan taimaka maraya na je wani Abuja an yi wani taro da ni. Su can ba su za su ba da kuɗin ba, ni nake bawa. To dan me zan je in ta cike wani fom ina cike takarda ana ta wani rubuce-rubucen banza da wofi. Shi yasa kika ga babu tasirin ganin mutanen mu a ciki, ba wai don ba a yi ba ne.
Ba kuma don waɗannan suna wakiltar namu marayu ba ne, a'a, kwata-kwata iya nasu ne 20, 30 da suke don suke harkokinsu. Ni ne ma da na je Gombe ne ƙoƙarin kafa wannan Gombe Orphanage Foundation.
Orphanage, eh.
Su ne har muka samar da makaranta tun daga matakin primary, nursery, har aka kai yanzu muna da institution. Ka gani ko muna da asibiti namu, ba wai asibitin wasu ba, mu ne muka gina asibitin mu. Muna da gurin koyar da sana'a, muna da masallacin Juma'a, ya kamata ku samu ku je ku gani. Muna da makaranta yanzu, su ma yanzu wasu sun gama suna university. A cikin wannan Khadija ma akwai yaran mu guda biyu na Gombe, na Gombe, na Gombe ne suna cikin wannan ɗaliban da na kai nan suke karatu.
Na Gombe.
Yanzu ma kuma an sake bani ma na sake tura wasu a makarantar Kawu Sumaila, Istiqama University.
Allah ka sa mu.
Ma mun tura.
Allah ka sa mu.
Ka gani?
Malam marayu.
Ma mun tura wasu. Ta wannan ma kun ci sa'a wancan ma sai da duk da na tattoshe din sai da wata 'yar Kaduna ta fito ta shiga.
Yanzu malam wannan marainiyanmu ne ɗaya. Khadija ko? Kawo.
Khadija sunanta ko?
Haka suke da marainiyanmu.
To ta samu shiga ita ai.
Wallahi haka.
Kuma ita sa'ad da ta ci wani ya zo nan ya zo ya gaishe ni wani daga Niger State.
Indijin ɗin nan ce.
Sai nake gaya masa kaga wallahi mun yi tsari a ga wata yarinya ta Kano bata samu ba, sai ce malam nawa ne?
Very brilliant.
Sai na kira mai university haɗa sai ce za a biya miliyan ko 5 ne? Sai kawai ce a kawo account.
Allah.
Nan take kawai zuwa ya gaishe ni nake gaya masa sai ce sai saka account.
Allah. Malam very brilliant yarinya.
Yace kuma ga 100,000 a bata ta yi siyayya.
Allah.
Ga kuma kuɗin da za a ba wanda zai raka ta har makaranta.
Allah. Wallahi malam tiran da naje kawai ta gani ta ce wai tana sona.
To,
So haka muke gaisawa sosai darajar tamu yarinya.
so sa'a ne abin.
Malam Allah sa mun zo a sa'a nan.
Kuma da aka zo wannan kin ga abin da ake nema yara 20 amma 370 da wani abu aka tantance duk sun haddace Qur'ani.
Haka malam da asuba ya ce
Duk sun haddace Qur'ani kowace da abin haddace Qur'anin da ta zo.
Allah.
To kaga to ai ba a gama da nan.
Yanzu wajen guda huɗu ko biyar malam suna da first class da suka fito da jarabawan su.
Yanzu ma abin da suka yi mu waya kenan suka gaya suka ce malam ɗalibanka yanzu sun samu first class da yawa.
Da first class. Ta gaya mun sun samu.
Sun samu first class da yawa. Saboda hadda Qur'ani nan kuma zama suke suna satu, suna tilawa, suna yin taƙara, suna karanta da har suna koya ma ragowar ɗaliban.
Malam da suka wuce tama a hadda sai suka sa mata karatu.
Yi
Yanzu tana muraja'an izu 30 a nata hadda.
sosai. To kun ga waɗannan Allah ya taimake mu nan da shekara 5 waɗanne aka yaye su suka zama nurses suka zo suka shiga asibiti, to irin su ne za ku ga suna da kirki, suna da mutunci,
Wallahi gaskiya yaran nan malam ina son su, ina son su.
Gaskiya ne.
suna da girmama mutane saboda sun san taimakon su. Akwai cikin wata mareniya da aka ce mata to yanzu kin ga babanki ya rasu, za a kai ki scholarship ɗin nan fa ba abinci, ya za ki ci abinci?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ta ce to sai na ci abinci sau uku, na ci sau ɗaya ma ya isa. Ta ce kuma ma sai in karɓi shara a makarantar, ba ana ba da shara ba, sai in karɓi shara ina yi a makarantar ina samun abin da zan ci.
Ka gani ko? Ana ji?
Ta ce sai in yi shara. Ta ce babata ma shara take a asibiti tana samun abin da ta ce ba ni da matsala, ni dai na shiga makarantar komai zan dinga ɗan shara da ayyuka haka.
Allahu akbar.
To shi ma ya ce ma ai suna da sakandare a jikin gurin, in ma sun samu lokaci inda karatu yanzu farko yana da wahala za su iya ba su karantawa saboda Lahadi suna ba su allowance.
A Khadija University ba?
A Khadija University ai jiki akwai secondary school.
Eh, suna da secondary a gurin, suna da shi.
Eh to sun ce za su iya ɗaukar su nan gaban sun yi nisa su dinga taimaka musu. Kun ga abin insha Allah zai ci gaba da ɗorewa.
Masha
Kuma muna fata insha Allah wani aiki da kuka ɗauko ko ba ku ce muna ciki ba dama muna ciki. Da aikin maraya da taimakonsa duk muna ciki.
Allah muna son ka tsundum a Amatullah a Kaduna malam, hadafin mu karatun yara.
Saboda haka muna ina nan cikin Amatullah Foundation tsundum.
Allahu akbar. Wa malam kabbara mana.
Allahu akbar.
Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah.
Saboda muna ciki insha Allah.
Abu Art, mun gode ma Allah.
Allah ya albarka, Allah ya sa alheri, Allah kuma ya sa.
Malam wannan kaga idon shi yayi ja da aka ce ba za mu samu ganin ka ba sai da ya kuka.
Wanne daga ciki? Oke, Allah sarki. To sai a bar shi a nan Kano kawai shi zai. Eh? A
Akwai
Ai yana poli
mutanen Kano
makaranta.
bai gama ba.
Media.
Gaskiya yana poli.
In ka gama poli sai ka dawo nan kawai.
An gama
Mu riƙe ka a nan Kano.
To ka dai ji Abu Art.
Mu ka san da muna shirin buɗe gidan talabishin ne.
Dama shekarar ƙarshe nake, Nuwamba ma zan gama.
Salsabil TV za mu buɗe yanzu.
To ka ji ko?
Kuma a cikin wannan TV ɗin akwai ɓangare da aka ware wa kawai irin waɗannan foundation na marayu su dinga faɗan activities ɗinsu
Mm.
Mu ne farko.
ana yaɗa wa duniya. Kowanne za a je a hira da su, ya tsarin ku kuke, ya kuke samun kaza, sannan mu wayar da kan mutanen da suke kusa da ku duk wani zakkarsu da waƙafi da aikin alheri su dinga kaiwa nan.
Masha Allah. Masha Allah.
So muka buɗe wannan talabishin akwai wannan shashin na ke ma kuma za a gayyato ki, akwai wacce take tana na a BUK za ta dinga gayyato masu foundation foundation na taimako da wayar da kai, tana yin hira da su akan irin nasarori da matsalolin da suke fuskanta. Ta nan wani zai ji, ta nan wani zai ji sai ya ce to ai malam ɓangare kaza ni zan iya ba da gudunmawa, zan ce to tafi wurin wancan mun yarda da ita, in ka bata za a yi aiki, a je a kai musu ɓangare kaza.
Ada.
Duk waɗannan yanzu muna nan muna shiri, saura ƙiris za ku ji an fara Salsabil TV. Kuma saboda wannan aikin ne ya sa muka ƙirƙiri wannan sana'o'i da suka mutu, matasan mu zuciyarsu ta mutu. Yanzu mun kirawo wani an yi hira da shi, faskare yake shekara da shekaru yana faskare, da haka ya riƙe iyalansa da yake. In ka ce wa matashi ya je ya sana'a, sai ce shi dole sai ya yi aikin gwamnati, sai ya samu kaza. Ga duniya ta ci gaba, China sun kai biliyan 2, ba sa jiran wani aikin gwamnati. Tun daga primary school ake fara skills, ake fara koya mutum sana'a, abin da zai dogara da shi. An wayi gari yanzu ko ƙyasana za ka ƙyasa sai an kawo daga China. In ka ci tsini, tsintsiyar da za ka sa ka cire ɗan wanda ya makale maka sai an kawo daga China.
Sai an kawo daga can.
Ba abin da muke iya yi sai ci da sha. Ci da shan ma, abin da za mu ci mu shan ma mun kasa noma, rigar da za mu sa mun kasa ɗinkawa.
Gaskiya ne. Sosai.
To shi yasa muke son mu zuga matasa su yi zuciya a raya sana'o'i.
Alhamdulillah.
Matan mu da duk sana'o'i a gida, za ga can ana waina, can ana ƙosai, can ana dubulan, can ana yin fankaso. Duk waɗannan sana'o'in yanzu sun mutu. So muke mu dawo da su.
Masha Allah.
A dawo da su, a dinga taimaka mata da jari. In muka samu wanda zai fitar da zakka ko zai waƙafi, muka samu mata 1000 masu wata sana'a, sai mu gabatar masa a ba su jari, su je su ci gaba da yin sana'o'insu suna riƙe 'ya'yansu. Duk wannan talabishin ɗin za mu yi amfani da wannan, da matasa da yara da mata su za mu jawo a jiki.
Masha
Su aka bari a baya.
Abu at congrats.
Eh.
Ka zama ɗan gidan malam.
Saboda haka shi ya zama ɗan gida insha Allah.
Za a fara da ku, masha Allah.
Za a ma rijista.
Very hard working abu malam.
Eh. Ga wannan da yake kusa da kai, Bilal. Shi ma abin da yake so kenan, zai je computer science.
Masha
Ƙanin Huzaifa ne.
Ni ma abin da nake karanta kenan.
Shi ma kuma abin da kake karanta ko?
To ku yi exchanging number.
Shi ma computer science yake so zai je yanzu. A yanzu ba a ba su waya, suna secondary school.
Ai shi ba da waya, yana makaranta.
Ɗan secondary ba ma ba shi waya.
Ai ina.
Ai
Malam, irin gidan namu
Daga primary,
malam, mu ma irin gidanmu
kenan.
secondary, sai
kenan.
Malam wallahi, malam ni saboda ma su haddace Qur'ani ko TV na ƙi
ka je jami'a tukunna. Yanzu ka ce ba koya ma ba shi da ita, sai dai baka
Malam,
sawa
ta babarsa.
wannan tsarin bai da yawa yanzu.
a gida.
Ni kaina ba a ba mu waya ba sai da muka gama secondary school.
Sosai, tsarin mu kenan.
Ok, malam ga wannan ita ma computer science ne yanzu ta zo service Kano.
Ita ma computer science take, masha Allah.
Malam ga architecture can, duka ABU suka yi.
A'a, yawwa haka muke so.
Ita ma ga su nan bayan Allah.
To ke sai ki zana mana sabon design na me ake kiransa?
Kuma malam sun kyakkyawan sakamako suke tafiya da shi.
Me ake kiransa gurin irin gaban gurin front of inda ake recording na waje.
Me abun ku a ABU na da'awa Zainab?
Front view.
Front view.
Da'awa me na ku na Zaria? Eh.
Front view muke so.
Su ne malam shugabannin ABU na Muslim
Eh. Eh, eh, eh. Ai na je yaushe ne na je community ABU nan na musu lacca.
SBRS ko? Eh.
Na je na musu lacca wani lokaci. Na je na yi musu lacca ina jin kwanan nan.
To wallahi ga su nan malam bayan Allah na wannan su biyun malam. Duk wani mara lafiya da muka samu a Zaria to su suke jigilan shika.
Su suke taimaka masa. Alhamdulillah.
In daga Kaduna aka yi referring bayan Allah nan su suke iyayensu suna ƙoƙari.
Eh. Wallahi za ku ga alherin duniya da lahira.
Gashi nan ko suna ta gani malam.
Iyayenmu suna ta gaya mana ku taimaka jama'a. Khairun nas anfa'uhum lin nas.
Man
Khairun nas man yanfa'un nas. Suna ta gaya mana in kana amfanin mutane kai ka fi kowa a wajen Allah.
Na'am.
Lahira ba a zuwa da takarda ko ta tsire.
Na'am.
Ka yi wani digiri, ka yi master, ka yi PhD, ka yi ba duk a nan za a aje su. A sa ka kabarinka da kai sai aikin.
Na'am.
Lokacin za ka gane abin da ka samu da wanda ka rasa.
Na'am.
To da haka mutum ya tashi ya zama yana yin abin da ake kira community service.
Mm.
Ko me ka samu, kuɗi ka samu, mulki ka samu, ka dawo cikin jama'a ka kai aiki.
Na'am.
Ka taimaka mara shi, ka gina wani, ka taimaki wani, ka agaza ma wani, ka samu wani farin ciki. An tambayi manzo Allah wa yafi, ya ce mai amfanin mutane. Wani aiki yafi, ya ce ka biya wani bashi ko ka tare masa yunwa ko ka yaya masa bakin ciki. Ce in tsaya tsayin daka in ga buƙatar wani ta biya ya fi na itikafi na wata guda a masallaci na, masallacin Annabi.
Na'am.
Gara ka cige gaba wani buƙatar ta biya da ka je masallacin Annabi kai shi wata guda kana itikafi saboda amfanin jama'a. Saboda haka wannan aikin mutum ya sa ikhlasi, ya sa Allah a rai, wallahi ba abin da ba zai gani ba.
Mm.
Ƴaƴanka su yi albarka, bayan ka ta yi albarka, rayuwarka ta yi albarka. Duk wani bala'i sai Allah ya dinga tare ma, ya ta tare maka faɗa baka sani ba. A gani ta tare ma faɗa, ya kawo maka ɗaukaka ta inda baka zato.
Mm.
Min haisu la ta'lam. Saboda haka ku ƙara ikhlasi, ku ƙara jajircewa. Wannan aiki ne mai muhimmanci. Zamanin sahabbai ba sahabin da ya bar duniya bai waƙafi ba. Kowa cin gonarsa ko gidansa zai ce a ware wannan, a je a yi kaza da shi.
Hmm.
In kun je kun ga makarantar mu a nan bayan da yaran nan suke hadda, waɗannan suke hadda.
Mm.
Makaranta muka ga Zamzam ga ta nan da suke yin hadda nan.
Mm.
Nan za su yi boko, nan suke hadda. Yanzu da yawa sun tafi Masar. Su ma yau wannan tana nan tana medicine ita da mijinta.
Mm.
Ko makaranta suka gama suna medicine. Ita tana Helwan University, shi kuma yana Azhar University suna medicine.
Tura su ƙasashe daban-daban da garuruwa daban-daban su je su karatu, kuma muna bibiyar su. Duk wanda suka gama jami'a nan tamu da wanda first class sun tafi Turai, duk muna nan mun kafa group ɗinsu, muna jajjawo su, muna waya musu da kai. Kowa yadda muka koya maka a makaranta, muka yi maka lacca, so muke kai ma in ka gama ka taimaki wasu. Mun ga alama ba abin da suke so irin ƙasa su yi aikin alheri, ƙasa su yi wani aiki na jin ƙan al'umma. Shi kuma in kana wa mutane, Allah zai ma. In ka gaya wa Allah abin da ke damun wani, kai kuma Allah sai ya maka wanda ke damun. Saboda haka Allah ya sa albarka, ya sa alheri, kuma ya kyauta lafiya. Insha Allah, mun gode. Saboda lokaci.
Scholarship.
Saboda lokaci.
Scholarship dai malam, muna nan. Malam, akwai wani a ƙasa a sa mu a kawo su mai nan malam.
Babu yanzu.